Bari in gaya muku wani sirri, ya mu faɗa don ya yaɗu saboda manya su ji. Wani zai tambaya, wai me yasa aka mai da hankali akan jihar Zamfara ɗin ake ta kashe mutane, aka hana zaman lafiya wurin? Wato akwai wasu ne daga cikin manyan ƙasar nan, lokacin faɗin sunansu bai yi ba, amma na san su. Manya ne kuma 'yan arewa ne da suna da ra'ayi, akwai arziki ne a jihar Zamfara, ana ɗiban gold, ana ɗiban kaza, akwai kayan wato arziki na ƙasa, na cikin ƙasa da ake tono ma'adinai. Don haka su suke da hannu wajen ɗiban wannan kayan arziki, suna fitar da su waje, suna samun dukiya. So idan aka bar mutane hankalinsu ya kwanta, ai kaga za a rinka ganin ana fita ana kaza har za a yi magana. To yanzu sai aka mai da wurin a tada hankalinsu, yanzu ta rayukansu suke da gonakinsu tukunna da awakinsu da abincin da za su ci. Can kuma inda ake ɗiban arzikin suna can suna ta ɗiba. Wallahi wannan shine abin da yake faruwa. Kuma abin yana da alaƙa da manya, shi yasa abin ya ƙi cinyewa. Suna da alaƙa da sojoji, suna da alaƙa da gwamnoni, suna da alaƙa da jami'an tsaro. Duk wani babba da yake wannan jihar ko yake ƙasa, in ma zai wata magana, suna da wani abu da suke ɗan tsakura masa a bashi. Don haka gwanda su ta kashe mutane a kasa samun zaman lafiya, su ta ɗiban arzikinsu. Yanzu kamar rikicin da aka yi ta a Borno, Sambisa da waye-waye, ai fetur ne a wurin, akwai mai ne, akwai arziki ne a wurin. So in aka bari hankali ya kwanta, ba a yi ta faɗace-faɗacen nan ba, to ai hankali zai koma a ce to gwamnati ta je ta fara ɗiban wannan arziki don mutane su amfana. Duk abin da kuka ga ana yi a ƙasar nan na zubar da jini da kashe mutane, wallahi akwai hannun musulmi 'yan arewa, manyan ƙasar nan akwai hannunsu a ciki. Kurin munafurci ne ake ba a faɗa. Yanzu da ka zo ka tara kayi kaza, ka sai ka an turo security a kira ka, me za a yi wannan bayani, ya za a yi a kaza, shikenan ba sa so a faɗa, ba sa so a faɗa. Amma a matsayin ku na 'yan ƙasa, wallahi wajibi ko za su kashe mu gwanda mu gaya muku. Wannan shine haƙiƙanin abin da yake faruwa kurin. Kuma shi shugaban ƙasar da muke gani, wallahi ya san wannan abun, amma wallahi ya fi ƙarfinsa, sai dai da taimakon wasu. Yanzu in ya tura sojojin ko ya tura 'yan sandan ko ya tura wani abu, to ai akwai masu ba su umarni. Su ma manyan sojojin ba suna da interest na samun kuɗi ba? Suna da shi. To harka ce ta tsiya. Me zan samu kurin? Ɗan Najeriya ya yadda a ta kashe ɗan uwansa inda zai samu arziki. So wallahi malam, akwai son zuciya ne. Kar ku yi mamaki ku ga wai.